Zan rayu da ke, zan mutu da ke abada da'iman. Ki zamo Laila, na zamo Majnun ya sa shi bata.
Rayu da kai, zan mutu da kai abada da'iman. Zamo Laila, ka zamo Majnun ya sahibina.
Eh, zan rayu da ke, zan mutu da ke alƙawari na. Soyayyarki ta kama sassanin jikina. Kin gurbi zuciyarki da sani na zauna. Zamo Laila, na zamo Majnun ma iya ƙauna. Dama Hafsat, ta bani farin soko na ƙauna. Ni soyayya abada zan yi mai duka gata. Kake manta zuciya ta ne kike ta yi aminta. Soyayya dai zan nuna miki dan ki fahimta. Na ba mata kyautar gidaje har da mota. Da akwai bamban kyautar ki da tasu kiyo fahimta. Kyautar ki gare ni shine mukullin zuciyata. In kin buɗe ki yanda kike so sashi bata.
Zan rayu da kai, zan mutu da kai ni na aminta. Soyayyarka ta kama sassan zuciyata. Na zama Laila, kai ne matsayin majalin sarauta. Ni soyayya ko bayan ran ma yau kwatanta. Daure zai wani ƙaunar ka gabar min zuciyarka. In ka yi haka, ni wanne ka yi mini gata.
Zan rayu da ke, zan mutu da ke abada da'iman.
Zamo Laila, ka zamo Majnun ya sahibina.
Eh, Laila Majnun lakabin kwa soyayya. Soyayyar ku ta kai har Indiya. A fagen ƙauna soyayya kun zarce. Hafsat Tiwan ƙaunar ku kun more. Ni ma fata na shi ne in samu. In yi taku na san ai na more.
Na ji batunka, na amshe ƙaunarka. Sai wani a cikin samari san ba tamkar ka. Ko an tsere irin kudu kai zan doka. Kalaman soyayya kai mun ba shakka. Zan ma soyayya ka aminta da ni sai wani. Ni soyayya abada san karmi ya rabewa.
Eh, soyayya dai wannan ai dace ce. Ni maganin ta sa na sussuce. Amma a garin soyayya kaddara, na yi gamo ai da mai suna Zara. Akasin taku ta sa ni na kuka.